Karamar Ubangiji subhanahu wataala ga bawansa girmamawa ce. Shi yasa ake kiranta karama. Wato Allah subhanahu wataala yana karrama shi, yana girmama shi, yana ƙara fito da matsayinsa don a san shi wane ne. Shi ne abin da ake cewa karama. Kuma karama takan kasance wani abu wanda ya saba wa al'ada, ya saba wa abin da aka saba da shi ya faru a hannunsa, a ga ya gudana a hannunsa. Shi ba annabi ba, don haka ballantana a kira abin mu'jiza. Kuma ba annabi ya zama daga baya ba, ba a kira abin al-irhas, wato wata muqaddima, wata gabatarwa ta annabta, irin abin da aka riƙa gani tare da annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana ƙarami. To shi wannan ba annabi ba ne, Maryam ba annabiya bace, ummuhu siddiqatun kana yaqulu ta'am. Allah siddiqa ya kira ta, mafi kololin da matsayin da Allah ya bata. Da a ce akwai wanda ya fi wannan, da Allah shi zai faɗa cewa ummuhu siddiqa, siddiqa ce. Saboda haka Ubangiji ya bayyana wannan a hannunta saboda nagartarta da tsarkin zuciyarta da gyaruwarta. Ubangiji ya bayyana wannan a hannunta. To wannan shi ake cewa karama. Karamar waliyai wani abu ne da musulmi dole ya yi imani da shi, kamar yadda yake yin imani da mu'ujizozin annabawa. To dole ya yi imani da cewa akwai karamomi da Allah subhanahu wataala yake gudanarwa a hannun wasu bayansa na ƙwarai, wasu zababbun bayansa. Waɗannan karamomi sun gudana sosai a cikin al'ummomin da suka gabata kafin zuwan musulunci ko kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma an samu karamomi da yawa a cikin wannan al'umma waɗanda duk suke nuna irin wasu bayi da Allah subhanahu wata'ala ya ba su wasu matsayi duk da ba annabawa ba ne. Daga cikin irin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari na karama akwai wannan abin da Allah ya ba Maryam alaihi salam. Sannan daga ciki akwai abin da Allah ya ba mu labari a suratul kahfi na samarin nan da suka guje wa bautar wani ba Allah ba, suka guje wa zaluncin shugabanninsu, suka je suka shiga kogo. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Allah ya sa musu bacci na shekaru masu adadi da yawa, shekaru masu yawa a cikin kogo. Sannan daga baya Allah ya tashe su, thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbayn ahsa lima labithu amada. Daga baya Allah ya tashe su, sun yi bacci na tsawon shekara 390 ko da 93 suna bacci a cikin kogo. Sannan daga baya Ubangiji ya sake tashin su, wa tahsabuhum ayqadhan wa hum ruqud wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata ash-shimali wa kalbuhum basiqun dhira'ayhi bil wasil law ittala'ta alayhim lawallayta minhum firaran wa lamulita minhum ru'ba. Allah subhanahu wa ta'ala ce zaka gansu suka yi zaton a farke suke, alhalin suna tsaka da bacci. Zaka gansu sai ka zata a farke suke. Allah yana jujjuya su dama da hagu, wato kamar mai bacci da zai yi juyi kan hannunsa na dama ya juyi kan hannunsa na hagu, haka Allah yake juya su. Wa nuqallibuhum zata al-yamin wa zata shimal. Ga kuma karan su nan ya shimfida ƙafafuwansu a gaban kogon, shi ma Allah ya jefa masa baccin. Allah ce law ittala'ta alaihim, da zaka leƙa su, law laita minhum firar, zaka juya a guje idan zaka ɗauka cewa suna ganin ka, zaka cika da tsoro. Allah subhanahu wataala ya zuba musu wannan haiba duk da cewa a kwance suke suna bacci. To kaga wannan karama ce, domin ba abu ne da aka saba ganin sa al'ada ba. Mutum yayi bacci irin wannan shekaru ɗaruruwa ba mutuwa yi ba, kuma daga baya ya farka kamar yadda mai bacci yake farkawa. Kaga wannan karama ce, tunda waɗannan ba annabawa ba ne. A cikin wannan al'umma an samu karamomi da yawa, kamar Usaid ibn Hudayr, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fito da daddare cikin farfajiyar gidansa yana karatu suratul kahfi, sai ya ga wani girgije yana saukowa. Cikin girgijen kuma ga wasu kamar fitilu a cikin wannan girgije, yana yiwo ƙasa, yana yiwo ƙasa. Wanda ya zo gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce mala'iku ne, mala'iku ne suka sauko domin su saurari karatun Qur'ani da kake yi. Da ka ci gaba da karatun baka daina ba har garin Allah ya waye, da mutane ma sun zo sun gaggan su a cikin. To kaga wannan karama ce.
Karama ce da Ubangiji subhanahu wataala ya gudanar da ita a hannun wani bawan Allah, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ba annabi ba. Haka nan mala'iku sun kasance suna yi masa sallama. Shi Imran ibn Husayn, kana tusallimu alaihi almala'ika, mala'iku suna masa sallama. Wannan karama ce. Salman da Abu Darda, ya zo a cikin hadisi cewa sun aje ƙwaryar abinci suna ci, ƙwaryar tana tasbihi, abinci yana tasbihi. Suna ɗaga loma, loma su tana tasbihi. Kwanan da aka zuba musu tuwon yana tasbihi. Kaga wannan karama ce. Khubayb ibn Adi, lokacin da mushrikai suka kama shi a Makka, suka je suka daure shi, irin wannan abin da ya riƙa faruwa ga Maryam alaihi salam shi ya riƙa faruwa gare shi. Sai a zo sai a same shi yana cin inabi. A Makka a lokacin babu inabi, amma sai a same shi da hantsar inabi yana ci. Allah ya kawo masa, huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Al'ala ibn al-Hadrami sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai sanda suka fita yaki, ya zanto tsakaninsu da abokan gaba akwai ruwa, kuma sannan ba su da abin da za su ƙetare wannan ruwan. Ya ce kawai su yi bismillah su shiga cikin wannan ruwa da dawakansu. Suka shiga cikin wannan ruwan suka wuce, babu wanda sirjinsa ya jike, babu wanda sirjin dokinsa ya jike. Kaga irin wannan ta yi kama da mu'jizar da Allah subhanahu wataala ya gudanar a hannun Annabi Musa alaihi salam. Allah ya gudanar da ita a hannun wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Abu Muslim al-Khawlani, Abdullah ibn Thawab, lokacin da ya fada hannun Al-Aswad al-Ansi, wani mugun mutum da ya da'awar annabta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tun Annabi yana da rai ya fara da'awar shi annabi ne. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ya ci gaba da da'awar cewa shi annabi ne, kuma ya nemi cewa mutane su yi imani da shi. To a lokacin Al-Aswad abin Abu Muslim al-Khawlani ya fada hannunsa, ya kawo shi yake tambayarsa cewa atashhadu anni rasulullah, ka yarda ni manzon Allah ne? Abu Muslim al-Khawlani ya kamar bai ci shi, bai banza da shi. Sai ce atashhadu anna Muhammadar rasulullah, to ka yarda Muhammadu manzon Allah ne? Sai nan take ce na'am. Kaga yana jin shi kenan, da zuban zai da shi. To da ya ga haka sai ya sa aka rura wuta ganga ganga tana ci, ya ce aje a jefa shi. Haka aka je aka jefa shi, kuma ta zanto masa bardan wa salama. Sai bayan wuta ta mutu, hayaki ya kwanta, sai kawai aka shi ya fito lafiya lau. To kaga wannan irin abin da ya faru ne ga Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da aka jefa shi wuta, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To shi yasa in ka bi sira ta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran wasu bayan Allah cikin wannan al'umma, sai kaga duk wata mu'jiza da aka taba ta taba gudana a hannun wani annabin da ya gabata a cikin wannan al'umma, an samu Ubangiji subhanahu wataala ya karrama wani bawansa daga cikin wato mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ire-iren suna nan da yawa. Saboda haka Ahlus sunna wal jama'a sun yi imani da karamatul awliya. Al-Lalaka'i, hibatallah Al-Lalaka'i, yana da cikin abin da rubutunsa na sharh al-i'tiqadi ahli sunna wal jama'a, yana da wato mujalladi guda da ya rubuta kan karamatul awliya. Kuma duk wanda yake karanta tarihin magabata, sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayan su, zai ga irin wannan karamomi da yawa sun gudana a hannunsu. Shi yasa wasu malamai suke cewa Allah hakika ita karama tana shiga cikin mu'jizozin annabawa ne, suna daga cikin mu'jizozin annabawa ne, domin shi kansa wannan waliyi ba zai samu wannan karama ba sai a sanadiyar biyayyar da zai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, a sanadiyar bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, da aiki da abin da ya zo da shi, da kiyaye abin da Allah subhanahu wataala ya hana masa. A dalilin haka ne zai samu wannan karama. Saboda haka ita kanta wannan karama mu'jiza ce ta wannan annabi da shi wannan waliyi yake bautar Allah Da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Saboda haka imani da karama yana daga cikin asalin min usulul iman, ginshikin imani, daga cikin ginshikan imani wanda suka tabbata da sunnar da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.